لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko godiya mai yawa ya tambata ga Allah, Allah mai tausayi, mai rahma, mai jinkai, Allah mai rufa asiri, Allah mai tausayi nan duniya, mai tausayi ranar kiyama. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji tausayin mu nan duniya, ya ji tausayin mu bayan a nan. Bayan wannan kuma muna salati zuwa ga annabinmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi wanda yake annabi mai tausayi, annabi mai jinkai, kuma annabi wanda yake mai ƙauna ma al'ummansa da alkhairu da albarku da tausayin Allah Tabaraka wa Ta'ala da aljanna Allah Tabaraka wa Ta'ala. Al'umma, mu yi zance da dama game da littafi wanda yake Ladari. Malami ya takaita maganganu masu tsada wanda yake idan musulmi ƙwarai wanda yake da kishin musulunci yana ƙauna ma kansa da alkhairi, wato ya saulara wanga littafi, ya bi zatuttuka wanga littafi, ya ishe sa shiriyan Allah, ya ishe sa biyayyan Allah Tabaraka wa Ta'ala da manzonsa. Hakan aka muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu masu fada da masu jin mun duka, Allah ya mana jagora. Kuma ladan da ke cikin saulara, ladan da ke cikin magana, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kare ya zamo banza. Bayan wannan kuma muna ma Allah godiya mai yawa. Magana da muka yi game da Ladari, mun saya inda malami ya ce, wal bughdu, wal, na'am, wal bughd wa kiyayya. Domin ya yi magana game da ganin kai da yin aji ba halin musulmai ba ne, da su hasada duka ba halin musulmai ba ne. Wal bughdu da kiyayya, ka ki mutum kan banza ba abin da ya aikatawa. Kuma an nuna mana cewa idan da mu ki mutum, mu kisa saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala, bi ma'ana a ki mutum saboda ya bari Allah Tabaraka wa Ta'ala, bari annabi Muhammad, ya fita hanyar Allah, ya fita hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi magana da shi, aka zamna da shi, duk da wannan bai gamsu ba. To wannan mai shi a kisa akwai lada a ciki, ibada kuma ne. Wa ru'yatul fadl ala al-ghayr, da ganin kai, tun na gan kaman ya fi kowa. To irin wannan mutane ana gan kaman bai yarda a kara masa zance, bai yarda ya ji magana Allah, balle ma ya ji magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya afanar da shi. Kuma ganin kai ba halin musulmi ba ne, domin Allah ya ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Masu ganin kai da masu girman kai, Allah ba ya son su. Muna roƙa Allah, Allah ya fidda mu a cikin irin wannan halayya, halayya wanda yake mummunan halayya. Sa'an nan wal hamzu, wannan yake da yawa tsakanin maza da mata, especially cikin mata. Alhamzu shine kana aibanta mutum in ma da idanuwa, da idonka. Ka aibanta mutum da ido, kuma wanda kai kusa da kai ya san kama ka aibanta wani, kuma yana fahimtan ka ƙwarai. Ko kuwa ka aibanta mutum da hannunka, ko kuwa ya sosinka. Irin wannan halayya ba halayya na musulunci ba ne. Bai kawo alkhairi, sai dai kiyayya tsakanin mutane.
Sannan wallamzu, wallamzu shi kuma aibantawa ne ko yaya zai kasance, in ma da magana ne, in ma da idanuwa ne ko hannaye ne, a kaskatar da mutum, a rena mutum da wani hali wanda yake wanda ya san irin wannan yana fahimta. To irin wannan hali bai da kyau a cikin musuluncinmu. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala da kanshi ya nuna cewa irin wannan mutane waɗanda suka mutu kan wannan hali ba da tuba ba, ba abin da zai hana su shiga wuta, wutan da aka kira wail. Saboda shi Allah ya ce wailun likulli humazatin lumaza. Duk Allah ya ce duk wanda yake wannan halayya guda biyu ga, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wutan da aka kira wail ya tambata a kansu. Kuma ma'anan wail hallaka, ma'ana mai shi ya hallaka. Allah ya kiyaye kuma ya rufa mana asiri. Irin waɗanga halayya mun duka muna ciki wasu, mu yi ƙoƙari mu yi nisa da irin wannan halayya gabanin mutuwa ya zo mana. Domin da na sani bayan mutuwa, ko kuwa da na sani a ranar mutuwa bai da alfani. Bai da alfani, ya laitani, ya laitani bai da alfani. Ya kaitona, me yasa na aikata kaza, me yasa na yi kaza, wannan duka bai amfanar. Yau yake amfanar. Sasa yau ya kamata da jinmu da ganewanmu mu daina. Idan muka yi haka, to mun samu tsira, kuma Allah shine mai yafewa. Wal abath, al abath shine wasa wanda yake bai kawo alkhairi cikin zamantakewa, bai kara mutum wani ilimi, bai kara mutum wani lada, shi dai ya bata lokacin mutum. Kuma kowane lokacin da ya zo ya wuce ma mutum, a ranar tashar kiyama ana tambayan mutum, wannan lokaci mai ka aika, mai kai da shi? Sau shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ni'matan maghbunun alaihi kathirun minan nas. Wai ni'imomi guda biyu mutane da dama ba su ganin muhimmanci wannan ababa guda biyu. Yasa sun fidda hankalinsu akan irin wannan halayya, kuka wannan ni'imomi guda biyu, kuka wannan albarku guda biyu, shine as-sihha wal faragh, shine lafiyan da Allah ya ba mutum. Kar mutum ya yi wasa da lafiyansa, ya doki lafiyansa, ya nemi halalinsa, ya yi ibada, ya yi zikiri, ya yi abin da zai amfanar da shi cikin rayuwansa da abin da zai amfanar da shi bayan mutuwansa. Sa'an nan alfaragh, lokaci, zaman kashe wando, bi ma'ana zama ba da wani harka ba. Ni'imomi guda biyun ga, lafiya da lokaci da Allah ya ba mu, ba ƙaramin ni'ima ba ne. Amma idan mutum ya yi wasa da shi, to bai amfanar da shi, kafin mai shi ya gane, kagan kamar ya soma yana furfura, alhali lokaci ya tunkare. Yasa wasa wanda yake bai da alfani. Sau shi Allah ya ce, "Law aradna an nattakhidha lahwan," da mu da kanmu muna so irin wasanni, rawa ne, menene ne, lattakhadnahu min ladunna, daga sama da mun soko wasanni da muke so, ko kashe wandon da muke so, da sama da mu soko muku, she ku aikata da shi. Amma da ba mu so, bai da alfani, zai bata lokacinmu kan banza ne, ba alfani. Abin da ya sa muka yi, muka hana, ko kuwa muka bari wannan, domin bai da alfani. Sasa wasanni wanda yake bai da alfani, mutum ya yi ƙoƙari ya yi nisa da shi. Domin me? Domin yana shagalatar da kai, kafin ka gane ka kashe lokuta mai yawa. Kuma cikin wani hadisi, Manzo sallallahu alaihi wasallam na gaya mana cewa, ya ce, "Igtanim khamsan qabla khams." Wai ka ribanto ababa guda biyar gabanin guda biyar kuma ya tabbatar ya zo maka. Bi ma'ana ababa guda biyar da ke tare da kai, wai ka amfanar da shi a cikin gaggawa gabanin wasu ababa wanda yake da hana ka yin guda biyar na farko. A cikin wannan guda biyarin nan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lafiya da samarintaka ko da kuwa budurintaka. Lafiyan da Allah ya baka da samarintaka ko kuwa budurintaka da Allah ya sanya maka, ya kamata ka ribantu a ciki. In ba haka ba, samarintakan da muke alfahari da shi ya zo ya wuce kamar wani abu bai faru ba. Haka na kuma lafiya da muke tankama da shi, wata rana shi ka rasa lafiya, mutum ya rasa lafiya. Ciwon kai ko ciwon ciki, sai mutum ya manta kamar ya taba zama shekaru mai yawa ko kuwa watanni mai yawa bai taba ciwo ba. To hakan haka mu yi ƙoƙari mu yi wasa, mu yi nisa da irin wannan halayya. Sa'annan wa sukhriya, as-sukhriya shine izgiri da siya. To izgiri wanda ke da ban tsoro shine izgiri a cikin addini, wani abu na addini wanda ke da alaka da addini. To ba izgirin da ke da ban tsoro kamar wannan, domin wannan yana fidda mutum cikin musulunci a sannu, alhali mutum na tsammani cewa shi musulmi ne. Na'am, mutum ya ɗauki wani aya yana siya da shi, ko kuwa ya juya shi a cikin yarensa yana siya da shi, ko kuwa wani abu wanda ke da alaka da musulunci mutum na wasa da shi, yana fidda mutum cikin addini a sannu ba da ganewanka ba. Kasa irin wannan halayya, abin da yake da halaka da musulunci, wallahi ko kana tare da irin wannan mutane, ba kai ka hana su, ka yi nisa. Ka yi nisa da wannan mutane. Domin me? Ba su kawo maka alkhairi, shi dai barna, shi dai hasara. Sa'an nan, domin a tamacin Quran Allah ya faɗi, wala la yaskhar qaumun min qaum. Wai wasu shashi, wasu mutane kai su ma wasu mutane izgiri ba, ko kuwa siya. Domin siya haramu ne. Domin Allah ya ce, asa an yakunu khairan minhu, wanda kake masa siya, idan Allah na so ya maka siya, shi bar mai shi ya zamo mutum wanda yake kowa na kaunan matsayinsa, shi Allah ya kaskatar da kai, baka cikin komai, ba wanda ke so ma ya ji batun kama. Haka yake. Ya samu ji tsoron Allah wurin siya. Siya tsakaninmu, siya cikin addini, mu yi nisa. Bayan wannan malam ya ce wa zina, da zina wanda yake Allah ya faɗi game da zina, ya ce la taqrabu, kar mu kusa. Allah bai ce kai ayi ba, kar a kusa, domin ya san kaman kusa shi ke kawo irin wannan. Sasa kar ku kusa balle ma wani abu ya faru. Ya ce la taqrabu zina. Domin kar mu kusa. Innahu kana fahishatan, wai mummunan hali ne, mummunan zunubi ne. Wa sa'a sabila, kuma hanya ne wanda yake hanya, mummunan hanya, kowa ya hankali. Sannan wan nazar ila ajnabiyya, sannan duban mace wanda yake ba kanuwanka ba, ba yayanka ba namiji, ba yayanka mace ba, ba abin ga kannin babanka ba, ko kuwa kannin manka ba. Irin wannan mutane, kada ka kalle su, don su kallon su ba wani shahawa ciki. Amma bayan su, waɗanda aure ya shiga tsakanin kai da su, ba hanya kana kalle su, kana neman ka yi aure, ka kira ɗaya daga cikin su, kai magana da ta yarda ka yi aure. Bayan wannan ba hanya kana kalle su, domin kallo yana kawo barna, yana kawo bala'i. Sasa duban mace wanda yake Aure ya shiga tsakanin kai da shi, kai da ita, haramu ne dubanta, shi dai irin duba wanda yake na a firgice. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wai farkon duban irin wannan na a firgice, wannan an yafe maka. Amma bayan wannan za ka kara kalle, ko kuwa kana so ka kara, to irin wannan an haramta mana. Sannan wa talazzaz bi kalamiha, balle ma a ce kamar me za ka yi magana da ita har ma ka ji daɗi da magananta. Kamar yanda zamaninmu ga ya bugu, ka ga mutum ko kuwa maza, mata sun shaku da samaruka, su da su suna fira wanda yake firan da hatta ma su da mazajensu ba su yi wannan irin fira. A yi fira ana jin daɗi, hatta ma ana bugun juna, ana tabe da sauran, na sa hannaye, na nuna kin kyau, sai ta ji daɗi. Wa, me yasa? Me yasa samari waje ta ce maka man kin yi kyau, kina jin daɗi? To irin wannan halayya ba halayyar musulmai ba ne. Wasu al'adu na wasu mutane muka dago, wannan ba musulunci ba ne. Allah ya sa mu yi nisa da irin wannan halayya. Wa akli amwalin nas bi ghairi tibi nafs. Cin amanan mutane, cin kudaden mutane ba da son su ba. Wannan haramu ne cikin musuluncin mu. Wala ta'kulu, aka Allah ya ce, wala ta'kulu amwalakum bil batil cikin Qur'ani. Wai kar mu ci kudaden juna hakan me, akan barna. Hakan barna. Kar mu ci kudaden juna akan barna. Mu ci kudaden juna kan business, kan kasuwanci. Saboda Allah ce, illa an takuna tijara, face dai kasuwanci. Ina sayar kaza 10 Ghana cedi. Nawa za ka sai? Na sai 8 Ghana cedi. Riban da za ka samu, kudinka kenan, ribanka kenan na halali. Amma ka buga po, ko sakawa ne, ko sata ne, ko kuwa yanda muka wai po da su, akwai sunannaki wanda yake ana dokan wannan sunannaki ana barna da juna. Irin wannan halayya ba halayya musulmai ba ne, kuma haramu ne a bari. Wal akl bi shafa'a, ko kuwa ka taimake wani sai kana neman mai shi ya biya kuɗi. Ba mutum, ba mai shi zai baka da son shi ba, shi kana so shi ya biya. Idan muka ce kowane taimako za mu taimaka ma juna, sai dai mun biya, wato mun iya mu yi ma juna alkhairi. Saboda shi Allah ya kawo yin alkhairi. Mu yi ma juna, mu taimaka ma juna. Wa ta'awanu alal birri wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Haka Allah ce, mu taimaka ma juna wurin alkhairi. Mu taimaka ma juna wurin alkhairi. Ba za mu taimaka ma juna cikin abin da Allah ya haramta ko abin da baya kyau. Ka sa ka taimaka ma dan wanka, sai kana so ka caji mai shi. To irin wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Shi dai mai shi ya so, yana so ya yi maka alkhairi. Wannan ba damuwa. Au biddin, ko kuwa ya tambaye ka wani abu cikin addini. Oh, idan kaza ne kaza, ya hukuncinsa cikin addini? Sai ka ce mai kawo kuɗi sannan gaya maka. To irin wannan halayya ba halayya musulunci ba ne. Wa ta'khir salati an awqatiha. Sannan jinkirta sallah a cikin lokacinta, wannan haramu ne cikin musuluncin mu. Domin Allah ya gaya mana cewa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Wai sallah lalle wajibi ne a kanmu, kuma yinta a cikin lokacinta wajibi ne a kanmu.
Yasa mu yi hankali akan wannan, domin maluma da dama sun dace cewa idan mutum ya zamna ya ji da kanshi har lokaci ya wuce, daga baya ya zo wai yanzu na samu na yi free zan yi sallah na, wai bai da sallah, kuma bai yiwuwa ya bari wannan sallah, ya kamata ya yi, kuma bai da shi, bai da shi. Inda yana nan mutum ya yi sallah a karbi, mana ka zamna ka kashe wando, kai abin da ka gan dama, ba kana cikin wani takurawa wanda yake baka da ikonsa. Wani takurawa kake ciki baka da ikonsa? Kana aiki karkashin wani, ka gaya masa shi ba shi arne ne, ka gaya masa kamar sallah na ni dai sallah ne, ko ba inda za ka yi aiki sai wurin ya zama maka tilas. Amma wannan ɗaya ɗaya ne, in ka gaya ma arne kamar ni ban wasa da addini na, wallahi shi da kanshi zai tuna maka idan lokaci ya kai. Ka gani ko? Ko kuwa mutum bai da lafiya ya fita cikin hankalinsa, ko kuwa mutum ya yi kwana har lokaci ya fita ciki, ba kwanan da wanda yake mutum yana jin kira sai kuma daure kanshi, a ba wannan ba. Ka yi kwana ba ka ji kira sallah ba, ba ka ji komi ba, to irin wannan an yafe. In ka zo ka yi wannan sallah da ikon Allah an karbi. Amma bayan wannan malam, wai exercise da ka yi ba sallah ba. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabai sun taba jinkirta sallah. Manzo sallallahu alaihi yayi fushi. Farko ga su lokacin zai wuce su bai sani ba, cikin gidansu su yi sallah a cikin lokacinta Allah kada ya sani. Sa'an nan ga su kuma sallan cikin jama'a zai wuce su, sai ya yi fushi gaba daya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zan dora ma sallah, zan dora masa ya ba da sallah, sai in shiga daya bayan daya waɗanda ba su zo sallah ba, in shiga gidajensu daya bayan daya in kona gidajensu. Wannan na nuna mana cewa ai ya bari sallah a dora ma wani sallah saboda wani abu na muhimmanci, a je a ci da wannan abu. Irin mu doke shi, mutane ba a samu mutane cikin masallaci ba, wanda aka samu an saba da samun mutane cikin masallaci, wata rana imamu ya rasa, an yi ya dora ma wani ya je ya abin ga ya duba me yasa wannan mutanen nan kaza kaza ya bar kaza. To irin wannan addini ya iya ya bada hanya. Sasa muhimmancin sallah cikin jama'a yana da ban tsoro, sannan muhimmancin sallah cikin a lokacinsa yana da ban tsoro. Mu kawo misali na biyu. Misali na biyu shine lokacin abin ga fada, lokacin fada tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabansa da arna. Ga arna ana duban su sun kusa da musulmai, ga musulmai nan kuma lokacin lasar ya kai, sai Allah ya ce musu ban ba ku hanya ku ji da me, ku ji da fada gaba, alhali lokacin sallah ya kai, ku yi sallah. Sasa idan da ku yi sallah, farkon jama'a su sai suna sallah, sai na biyu na mai, na biyu na kiyaye sauran. Idan waɗanga suka yi raka biyu, sai su je su saya, waɗanga su zo su yi raka biyu, aka yi sallah, aka yi raka biyu aka kare, sai waɗanga kuma su zo su kare nasu, sai waɗanga su zo su har su samu raka guda nawa? Fudu. Sannan sun duka su yi sallama a take, salamu alaikum warahmatullahi, salamu alaikum warahmatullah, sai su ci gaba da fada. To idan mutane na cikin fada fi sabilillah, wanda yake Allah yana so irin wannan mutane, ya ce kamar duk wanda ya mutu kan fi sabilillah wurin Allah bai mutu ba. Bi ma'ana waɗanda masoyan Allah tabaraka wa ta'ala suna Masoyan Allah tabaraka wa ta'ala suna cikin waɗanda suke fada cikin jihadi. Amma duk da wannan Allah bai yafe musu sallah ba, wai ku ji da yake a lokacin da za ku kare shi ku yi sallan ku. Idan ba hana irin wannan mutane ba, menene ke za ka yi ya fi jihadi fi sabilillah ya hana ka sallan, wai sai ka kare sannan ka yi sallan? Kasa ba hanya mutum ya kashe wando ya gandama sannan ya yi sallah, sai dai a cikin lokacinta. Da wala yahillu lahu suhbata fasik. Wai bai kamata ba mutum ya nemi abota ma fasiki. Fasiki shine wanda ya gane gaskiya amma ba ruwan shi da gaskiya. Ya gane Allah, ya gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba ruwan shi. Wai kar ka neme shi abota. A mujalasatu, kar ka zamna da shi. Li ghairi darura, sai dai me, sai dai da wani tilas. In ma kana neman ka advice mai shi, in ma kana neman ka yi kokari yadda za ka yi ka dawo da hankalinsa, ka dawo da hankalinsa. Amma ba da wannan ba, kawai kana zamna ni ko na zamna da su, ni ba su iya su kare da ni, ba su iya su influence ni. A malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke zama da ya sunan shi maceri, da wanda ke zama da ya sunan shi mai sayar da tulare, kamar mutum kirki, kamar wanda ke zama da mutum kirki da wanda ke zama da mugun mutum. Idan kana zama da maceri, ka zamna da shi da safa zuwa maraice, in ka fito wurin ana jin warinka kamar ka zamna wurin maceri. Haka nan kuma ka zamna da wane ne? Ka zamna da mai sayar da tulare da safe zuwa maraice, kowa nawa mai kyau. In ka bar wurin ana jin kamshin tulare ne ko bai shafa maka ba. To haka nan ne zama tare da mutum kirki da tare da wa mutum banza. Ko kana zama da su ba ruwanka da abin da suka yi, wannan abu yana shafa maka kadan kadan ba ka ganewa sai ka bar wurin. Haka nan kuma mutumin kirki, kana zama da mutanen kirki, ko yaya yake, ko yaya yake, wannan abu ya shafa maka. Sasa a yi hankali da zaman tare da irin wannan mutane. Shi mai malami ya ce wala yaltulubu ridha al makhluqin bi sakhti al khaliq. Kada mutum ya nemi yardan wasu halitoti alhali suna kan hushin Allah tabaraka ta'ala. Kana yarda da anna, kamar wani ce kamar kullum kuna gan laifin arna, kuna gan laifin turawa kaza kaza, ba su suka yi mobile ba, ba su suka yi lorika ba, amma ya manta kamar sun yi bomb, sun yi bindiga ana kashe mutane da shi. Ya manta da wannan, ya manta da wannan. Alheri yake gani, amma bai gani ababen da suka yi ana kashe mutane da shi. Kuma suno suka yi neman fada saboda me? Saboda bindigogin da bombs da suka yi nan, saboda su samu kasuwanci. Sasa sai su nemi fada, kuma za su nemi fada, ba su neman fada tsakanin su, sai dai tsakanin musulmai, domin jinin musulmai bai da tsada. Subhanallah. Sasa kar mu nemi yardan wasu mutane alhali suna kan mai hushin Allah tabaraka wa ta'ala. Domin Allah tabaraka wa ta'ala na gaya mana cewa wallahu wa rasuluhu ahaq. Allah da manzonsa su ne waɗanda suka cancanta a nemi yardansu, an yurduhu in kanu mu'minin. Su ne waɗanda suka cancanta a nemi yardansu in kanu mu'minin, idan muka kasance mu'minai. Sasa wanda yake bin Allah, yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda ya kamata a yarda da su idan suna maganan Allah, suna maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ya ki bin Allah tabaraka wa ta'ala, sai dai son zuciya, sai kana so ka yarda da shi, ka yarda da abin da yake aikatawa, to ka taka dokan Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana karfafa wannan magana, yace la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Wai babu hanya, babu hanya A bi halitta, babu hanya biyayyan halitta fi ma'siyatul khaliq, alhali wannan halitta na kai yana kan sabo mai sabon mai halitta. Mana wannan halitta yana sabon Allah, duk da wannan wai a bar shi, ba wani abu ya zo ya bari, a bar shi, wannan kowa ya yi ta su lokacin zamanin su na bari, su kuma sun zo su bari. La, addini mu bai nuna mana haka nan ba. Inda nuna addini ya nuna mana haka, da an yi ma mutum wazi so ɗaya shikenan ba kara masa. Amma fa zakkir, a tafaffadi, fa inna dhikra, domin tunasarwa, tanfa'ul mu'minin, yana amfani da mu'min, yana amfanar da mu'minai. Allah bai ce yana amfani da kowa ba, wai mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Malam bai sai wurin ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, kuma bai halalta ma musulmi ba an yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukm Allah fi, shi dai ya gane hukuncinsa cikin addini, hukuncinsa game da Allah, me Allah ya faɗi game da wannan. Ko menene zaka aikata, idan ka kasance musulmi ƙwarai, kar ka yadda kai wani abu da baka da saninsa cikin addini, baka da sanin hukuncinsa cikin addini, sai dai ka yi tambaya. Sai dai ka yi tambaya. Kar ka aikata haka nan. Me yasa idan za ka yi wani business, za ka yi wani abu na duniya, na romon duniya, sai dai ka yi tambaya don baka so ka yi hasara. Amma idan batun addini, shirin kuke, shirin muke, ba ruwanmu. Ga mutum na sallah, ba bai san komai ba cikin ka sallah ma, yana nan bai tambaya. Wannan ababa duka babu alkhairi, bai kawo alkhairi. Sau shi ana saboda shi wani malami, malumman mu waɗanda suka kiyaye addini, wai ibadan jahili, ibadan wanda yake bai so ya gane addininsa, kwanan malami ya fi ibadansa. Wai kwanan malami, malami ya yi ibada ya zo yana kwana, kwanansa ya fi ibadan wanda yake gane Allah, gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali yana addini kan rashin sani. Sasa yana da ban tsoro kuma ba halin mai kyau ba ne. Na'am, wai wa yasalul ulama, wai mu yi ƙoƙari muna tambaya malumma game da addininmu, saboda addininmu yayi kyau, saboda addininmu, domin in kana wani abu da sani daban ne. Yanzu ana tilawatul Qur'an, in kana jin manansa, sauraron shi daban da baka jin manan. Ana tilawan hadisi, ana karanta hadisi, kana jinsa, sauraron shi daban da baka jin. Sasa cikin sallah, kana sallah, ayoyin da kake karantawa, fatin da kake karantawa, ababen da kake faɗi cikin sallah, ka san manansa, wallahi sallanka daban ne. Sau shi masani ibadansa ba ibada abin gaba ne. Saboda me? Wanda bai sani ba ya yi gaggawa ya kare, don bai jin daɗin abin da yake yi, ba daɗi, domin bai san abin da yake aikatawa ba. Kagan ku sasa yawan tambaya yana bukace sosai. Wa yaktadi bil muttabi'ina li sunna nabiyina Muhammad, kuma mu yi ƙoƙari muna kwaikwayo da waɗanda suke bin sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar mu yadda mu kwaikwayo wani abu wanda yana shan bambanci da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu bi irin wannan mutane saboda mu gane addininmu, mu gane addininmu kuma mu yi addininmu akan sani. Alladhina yadulluna ala ta'atillah, ba kowane malamin sunna kuma ba, wai waɗanda suke nuna wa mutane biyayyan Allah, wanda suke nuna wa mutane yanda ake bin Allah, yanda ake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhadhiruna min ittiba ash-shaytan, kuma suna wa mutane gargaɗi, suna wa mutane sawa, suna hana mutane bin shaitan, bin hanyar shaitan. Sinene mutum, sinenen alita.
Wanda ya ce ya yi alkawali, shi kuma ya samu jama'ansa, kuma yana samu kuwa. Subhanallah. Wai la'udillannahum, ko yaya yake, wallahi na batar da su. Wala umanniyannahum, kuma na bar su so duniya, su manta da abin da suka yi ciki. Wala amurannahum, kuma na hore su da yin ababa ba da son su ba, kuma su yi, kuma suna jin daɗi yin sa. Subhanallah. Allah ya kiyaye. Muna roka Allah, Allah ya shirya da mu, Allah ya ji tausayin mu, kuma Allah ya shirya da mu kan hanyarsa madaidaiciya. Na'am, bin shaitani ba alkhairi ba ne. In ka zo ka gan kaman halin da kake ciki ya sha bambanci da hanyar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi kai sauri ka komo. Domin rayuwar duniya, wallahi inda za ka gane cewa rayuwar duniya ba komi ba, shi dai ka rasa lafiya. Masu hankali idan suka rasa lafiya, daga wurin da su gane cewa wallahi duniya ba komi ba ne. Domin in ka rasa lafiya rana ɗaya wanda yake ka fita cikin halinka, wallahi shi ka gan kaman wannan ranan nan, sai ka manta kaman ka taba yi rayuwa, ka taba yi rayuwa shekaru, ka taba samun lafiya watanni, shi ka manta sam. Wallahi sai komi ya fita ranka. To ina daɗin duniya? To ina daɗin duniya in ka rasa, ka kasa boli, mutum ya kasa boli, mutum ya sha ruwa. Wani sarki kenan yana tankama da sarautansa. Wallahi, sai wani malami ya ce maka ma, tankama da kake yin, da alfaharin da kake yin da sarautanka, sarautanka bai kai ruwan cup ba. Wannan sarki ya yi fushi. Sarauta na bai kai ruwan cup guda. Sai dai kai baka da hankali, baka duban da kyau. Ni sarauta na bai kai cup ba. Ce, eh, ni na faɗi. Bai fahimta malami ba. Sai malami ya ce kama, ina son tambaye ka, ka yi ka zamna da safa zuwa marance ba ka sha ruwan cup ba? Ya shi ya mutum ya zamna, ya ce, ha, inda ba ka yi ka zamna da safe zuwa marance, ko kuwa ka zamna cikin rayuwanka ba ka shan ruwa. Idan sarautanka ya fi ruwa cup. Wai bai iya, shi ma, inda ba ka iya, inda haka nan, ruwan cup ya fi sarautanka. Ka kaskatar da kanka kawai ka ba Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun duka mu yi aikin Allah, mu shiga aljanna. Na'am. Sasa bin shaitan ba alkhairi ba ne. Mutum ya kasance wayayyen mutum a yayin da ka gan kaman za ka karkata, ka komo. Kuma ka yi ƙoƙari kana sauraron wazi, domin wallahi wazi yana falkar da mutum, yana wayatar da mutum, yana buɗe hankalin mutum, yana barin mutum ko bayaushe yana kan hanya, bai karkatawa. Amma idan mutum ya yi nisa da zattutuka Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, wallahi kafin ka gane ka yi nisa. Hatta ma masu magana, wallahi masu magana, the moment ka bar saulara ko ka bar duban littattafai, wallahi ibadanka daban ne. Amma kana bincikawa, kana saulara waɗanda suka fi ka, hakan kamar ko bai wuce kana kusa da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na'am. Shi malami ya ce, "Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun alladhina da'at a'maruhum fi ghairi ta'ati Allah ta'ala." Wai kar ya yarda da kanshi, mutum kar ya yarda da kanshi kamar yanda masu hasara suka yarda da kansu, suka yarda da kansu cikin hali wanda yake bai da kyau. Bi ma'ana mutum ya yarda da kanshi, yana gan kamar duniya, malam, ku bari mu ji daɗi, nawa za mu yi rayuwa, nawa ne, a bari kowa ya ji daɗi. Eh, ana jin daɗi, amma daɗin da za a ji a fita hanyar Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba wannan daɗi ake buƙata ba.
Dadin da Allah ya yarda da shi yana nan da yawa. Sasa me yasa zaka bari abin da Allah ya halalta maka, sai ka ce kuma abin da Allah ya haramta ma wannan zaka ji dadin sa? Alhali bayan jin daɗi abin da Allah ya haramta azaba ne, kuma azaban da zai zo bai da ƙarshe. Amma jin daɗi nawa ne? Kuma yin aikin alheri nawa ne? Amma abin da Allah zai saka maka bai da ƙarshe, bai karewa. Sasa yanda zaka gaji cikin jin daɗi, yanda zaka gaji cikin laifi, yin laifi, haka nan kuma zaka gaji wurin ibadan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yanda zaka ji daɗi wurin, ya sunan shi, kana gan kamar kana jin daɗi wurin haram, wallahi wanda kuma yake bin Allah, haka nan kuma abin da Allah ya halalta masa zai ji daɗi idan ya bi Allah sosai, ya bi Allah biyayya wanda yake na ƙwarai, yana jin daɗi sosai akan abin da Allah ya halalta masa. Na'am, idan kai ka yar Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, sai kana gan kaman ababen da aka haramta wannan zai kwantar da hankalinka, abadan. Wallahi in ka riƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala, irin wannan jin daɗi ma da kanshi baka so ka ji ma. Abin da ake tsammani kamar wannan shine jin daɗin nan, kai baka so ka ji ma, balle ma ka gani. Domin abin da ya shiga cikin zuciyanka da nasuwan da kake samu cikin zuciyanka, wallahi ya ishe ka da abin da ake fama wai shine jin daɗi. Sasa kai ka yarda kamar yadda masu hasara suka yarda da kansu, allazina da'at a'maru, wanda suka yi lalata a cikin, suka bata lokacinsu da shekarunsu fi gairi ta'atillah, fi gairi ta'atillah, kan me? Kan sabon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sun bata lokacinsu. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasu maganganu, wai kada mu yi wasa da lafiyan da Allah ya ba mu, kada mu yi wasa da shekarun da Allah ya ba mu, kada mu yi wasa da ƙarfi da Allah ya ba mu, samartaka da budurintakan da Allah ya ba mu, kada mu yi wasa da shi. Mu doki wannan mu ribanta, mu doki wannan mu yi ibada da shi, mu doki wannan mu nemi arziki wanda zai taimake mu mu yi ma Allah aiki. Na'am, sai malam ya ce, waɗanda suka yi hasaran nan, faya hasratahum, faya hasratahum, wai wani irin hasara za su yi ranar tashar kiyama? Su da kansu su tambayi kansu, wani irin hasara za su samu ranar tashar kiyama? Wa ya tuli buka'ihim, wai babu kukan da za su yi a ce kaman su yi kuka, sai kuka mai tsawo ranar tashar kiyama. Domin duk wanda ya fita hanyar Allah Tabaraka wa Ta'ala, wai shine jin dadinsa, shine, ya sunan shi, na kwanci hankalinsa, wallahi wai kukansa ya yi tsawo ranar tashar kiyama. Kuma hasaransu da ya sunan shi, da hasaransu ya yi tsawo wallahi. Sasa mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu kiyaye kanmu. Domin ranar tashar kiyama akwai wasu, kowa da dana sani da zai yi. Hatta ma waɗanda suka shiga cikin aljanna su yi dana sani. Domin me? Inda lokacin da mai shi ya bata duk da wannan ya yi kadan ya samu wani aljanna, sai yana gan kaman, ah, to wato da lokutan da muka bata nan da mun yi aiki mai yawa, da inda za mu samu yau ba sauƙi ba ne. Mai shi na gan wasu cikin aljanna kaman tauraro, amma idan Allah ya kai ka wurin, ya fi duniyan ga duka. Kuma aljannan mutane kenan. Kana gan tauraro, kamar yadda muke gan tauraro cikin dare, ababa masu girma ne, amma saboda nisan da suke nisa da mun nan, muna gan kamar torchlight, kamar torchlight, kamar torchlight ko bulbs ne.
Amma wallahi gidaje ne manya-manya. To hakan nan wasu suna cikin aljannansu, sai suna gan wasu cikin aljannansu kamar tauraro, kuma aljanna daban-daban kenan mutane na ciki. Sai mutum na da na sani. To lokutan da muka bata ba zikiri, ba sallah, ba karatun Kur'ani, irin wannan duka. Subhanallah. To idan wanda ke cikin aljanna yana da na sani, to ina wanda zai shiga wuta, ina wanda zai shiga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zai kasance? To su ne suke faɗi, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Wani hasara, wani da na sani kenan na kashe lokaci cikin abin da Allah bai yarda da shi. Kuma abin da Allah ya sa ba wani aiki ba ne. Shi dai ba ka shiga ba, in ka shiga da son Allah, da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da imani mai kyau, wallahi ayyukan da Allah ya sa mu sauki ne. Sauki ne. Ka gani ko? Shi malami, karshen magana, malami ya ce kamar mai, nas'al Allah an yuwaffiqana littiba'a sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wai yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu bin sunna Allah tabaraka, sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa shafi'ana, da mai cetonmu, wa sayyidana, da mastanmu, ma'ana shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu mu bi sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya taimake mu mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya taimake mu mu yi aikin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu yi nisa da duk abin da Allah ya haramta, mu yi nisa da wani abin da Allah ya ki. Mu yi kokari mu yi nisa. Mu yi kokari idan muka aikata wani zunubi ne, mu yi kokari mu yi gaggawa mu nemi tuba. To wannan zai bari mu mutu muna karkashin yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, muna karkashin soyayyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da mu akan wannan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.